Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Nace na ya jawo min, wanda Nana Bukar ta wallafa, kashi na 23. Tun daga wannan rana ya daina faɗa rashin haihuwa, sannan ya dage da shan magani babu kama hannun yaro, saboda gaskiya yana son haihuwa. Maman sama bata ji daɗin cewa ɗanta ke da matsala ba. Ƙara jaddada masa ta yi akan ya mai da hankalinsa ga shan magunguna kar ya saka wasa. Har misali take bashi akan duk ta ga yaran yayyansa da ƙannansa, sauran shi kaɗai ne kawai bata ga nasa ba. Da wannan magana Sauban kamar ta ƙara masa ƙwarin gwiwar shan magani ne. A ɓangaren su Umma Kande kuwa da Maman Jummalo, komai nasu na tafiya daidai, babu wata matsala, sai matsalar siyan pampers ɗin Nusaiba, wanda a wata suke siyan jakar pampers ɗin, amma da ƙyar pampers ɗin yake kaiwa har ƙarshen wata. Kullum sau biyu ko sau uku take canja pampers ɗin. Idan kuma ta ce maneji za ta yi, to ranar gidan nasu ɗumewa zai yi da wari tare da ƙudaje. Allah ya sa ma suna ɗan samun kuɗin hayar shagunan da marigayi Musa ya bar musu, da ba haka ba. Sai dai ta koma amfani da ƙunzugu saboda na abinci kaɗai abban Sa'ida yake da halin badawa. Kamar baki har yanzu babu mai saurayi ko ɗaya a cikin su, ba a ma maganar Nusaiba wacce ta riga da ta tashi a aiki, domin babu namijin da zai kwasar wa kansa wahalar siyan pampers. Yau Juma'a tun safe su Umma Kande suka bar gidan saboda bikin yarinyar wata ƙawarsa a bayan layi. Suna mutunci da ita sosai, kuma lokacin bikin su Ikilima da sassafe ta zo aka yi aikin biki da ita tare da kawo musu gudunmawar kuɗi masu yawa. Wannan shi dalilin da ya sa su ma suke son nuna tasu bajintar tare da shiga a yi aikin tare da su. Su Nusaiba da Jummalo suna a tusita. Jummalo na koya wa Nusaiba Kamsuna Hadith, ita kuma Ikilima tana faman rubutu. Jummalo na cikin koya wa Nusaiba karatu, sai ga wani katon kyankyaso ya hau saman hadisin. Ai da sauri Jummalo ta kakkaɓe littafin tare da miƙewa tsaye ita da Nusaiba. Ikilima ce ta ce, "Lafiya kuka miƙe lokaci guda?" Ta ce, "'Yan iskan kyankyasan nan ne, shegu marasa jin magana." Cewar Nusaiba, "Ai na cewa mama kwalema kaɗai ne zai yi maganin su, amma ita ta ce ba ta so, sai dai a siyi magani a saka musu. Ai gashi nan suna damun mu, hatta bincin kirki gagarar mu yake yi da daddare. Gaskiya kwalema ɗakin ku yake buƙata. Yaushe rabon da a yi kwalema a gidan nan?" Cewar Jummalo. "Ai kuwa an daɗe. Ke bari ki gafa. Duk faɗan da mama za ta yi, wallahi sai mun yi kwalemar ɗakin nan a yau. Ko ma ji daɗin bacci da daddare." Cewar Ikilima tana miƙewa da kayan rubutunta. Haka suka fara kwalema babu ji babu gani. Da falo suka fara, sannan sai bedroom, wanda a nan ne dandalin kyankyasan har da 'yan matan Kaduna da kuɗin cizo suke. Suna kwalema suna saka magani. Nusaiba da Jummalo ne suka ɗaga katifar tare da ajiye ta a gefe. Sai suka ciro karagar gadon, ita kuma Ikilima ta fara ɗaɗɗauke abubuwan da suke ƙarƙashin gadon. Can tana cikin ɗaukewa ta yi tozali da wani akwati mai kyau da shi, har ta ɗauke akwatin ta ajiye zuwa wani gefe, sai can zuciyarta ta kwaɗaitu da ganin menene a cikin wannan akwatin. Tana a duken da take ta buɗe akwatin ta yi turus. Gani ta yi ashe duk kyawun akwatin nan wata 'yar baƙar kwalba ce a ciki. Miƙewa ta yi tare da kwalbar tana ƙara dubawa. Tana a haka sai wani kyankyaso ya yi fiffike zuwa wuyanta, wanda nan take ta daka tsalle ta saki kwalbar a ƙasa. Ji kake tos, kwalbar nan ta faɗa a ƙasa ta fashe. Wanda ko sakan 5 da fashewar kwalbar ba a yi ba, sai ga su Umma Kande da Maman Jummalo sun shigo cikin bedroom ɗin da saurinsu, saboda tun a shigowarsu gidan suka gani Nusaiba da Jummalo na famar rarrafke kaya. Ai tuni hankalinsu ya tashi, musamman Umma Kande. Da sauri suka nufi bedroom ɗin, suna shiga suka yi turus ganin Ikilima ga kuma kwalbar a ƙasa ta fashe. Ai kan ka ce mai Umma Kande ta zaro ido waje tana kallon kwalbar. Lokaci guda ta tuno kashedin da Boka Sankeru ya yi mata akan kwalbar, kamar ana tariyo mata maganar. "Akwai sharaɗi mai girma Umma Kande, sharaɗi babba kuma. Sharaɗin shine za mu baki kwalba wanda ruhinsa ke a ciki, sannan kar ki sake, kar ki bari, kar ki yarda a hirɗinki ki bari kwalbar nan ta fashe. Idan kuma ba haka ba, asirin zai karye kuma zaki koka da kanki Umma Kande. Tabbas zaki koka da kanki, sannan mu ma zai shafe mu. Don haka dole ne ki kula, dole ne ki kula, ki kula da kwalbar nan kamar ruhinki Umma Kande. Idan ba haka ba, komai naki zai rushe, komai zai taɓarɓare miki Umma Kande." Hannu biyu ta ɗora a ka tare da tsandara wani mahaukacin ihu tana cewa, "Na shiga uku ni Sarera jikar sarkin ruwa. Kwalbar ta fashe ta yi warwas a ƙasa." Kan ta ƙarasa maganar ta ga wani baƙin hayaƙi a dunƙule ya fito daga fasasshiyar kwalbar ya ɓace ɓat. Lokaci guda kuma wata guguwa mai ƙarfi ta taso cikin gidan nasu.
Nasu. Sai ɗibar kaya take tana tafiya da su, kasancewar har waje su Jummalo suka fito da kaya suna gogewa. Nusaiba da Jummalo da gudu suka shige ɗaki, kowa a cikin su tsoro ya kama shi, musamman Umma Kande. Kusan mintuna 20 guguwar nan na ta ɗebe-ɗebe, sai can ta tsaya kamar ba a taɓa guguwar ba. Guguwar na tsayawa, Umma Kande ta fara kallon 'yan ɗakin. Idan ta kalli Ikilima sai ta tuntsire da dariya, can kuma sai ta koma kallon maman Jummalo, nan ma ta tuntsire da dariya. Haka ta koma kallon Nusaiba da Jummalo, can ta tuntsire da dariya. Idanu kawai suka tsira mata suna ganin ikon Allah. A haka sai kuma ta cire gyalanta da ɗan kwalinta duka lokaci ɗaya tana busa dariya. Haka nan babu gaira babu dalili. Falon ta fito, su ma suka biyo ta falon, sai faman duba-duba take yi kamar ta ajiye wani abu. Sai can ta fara susar jikinta tana dariya. Ikilima kasa haƙuri ta yi tare tambayar mamanta cewa, "Mama, lafiya kike dariya ke kaɗai? Yanzu kuma kin fara susar jikinki kina dariya? Me Umma Kande za ta sake yi in ba dariya ba?" Still hannunta na jikinta tana susa. Sai da ta yi dariya mai isar ta sannan ta ce, "A haye nanaye, lafiya ai tana wurin Sankero, Sankeri nawa, Sankeri namu, kai kai kai, ni sarera ta Sankero." Wani uban daka tsalle ta yi haɗi da kama ƙugunta tana wata iriyar girgiza. Can idanunta suka hango gwangwanin madara babba. Ai da sauri ta ɗauko, sai ta fara duba-duba a ɗakin. Su maman Jummalo suna nan a tsaye suna ganin ikon Allah. Cokali ta samu tana wata girgiza tare da cewa, "Ye, na gani, na gani, honi ta Sankero." Kiɗa ta fara tana taka rawa, can kuma ta ajiye gwangwanin sai ta ɗauki cokali tana susar jikinta tana ta dariya. Sai kuma kamar an tsikare ta, ta ɗauki gwangwanin ta fara kiɗa tana cewa, "Ni ce Sarere ta boka Sankero." Tana cikin kiɗan haɗi da waƙa sai ga abban Sa'ida ya faɗo gidan kamar an koro shi. Duk jikinsa yayi buji-buji da ƙasa. Mai sauraro, a lokacin da wannan kwalbar ta fashe, abban Sa'ida na zaune a shagonsa, kasancewar yanzu hatsi ya koma saidawa. Suna hira da maƙocinsa tare da wani abokinsa, sai kawai suka ga ya faɗa a ƙasa yana ta murgine-murgine, ga wani baƙin hayaƙi na fita daga ido da hanci da kunne da bakinsa, sannan baƙin hayaƙin ya dunƙule wuri ɗaya tare da ɓacewa ɓat. Da sauri suka yo kansa suna faɗin, "Sile, lafiya kuwa? Me ya same ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu kai shi asibiti." Nan ya dinga murgine murgine, ga yawu sai da lala yake a bakinsa, yayi lamo, duk jikinsa ya saki. Suna kici-kicin ɗaukar sa, sai can suka ji yana magana a hankali wanda ba a jin me yake cewa. Makocinsa ne ya kai kunnensa kusa da saitin bakinsa sannan ya ji me yake cewa, "Usainata, ‘'yata Sa'ida, Usainata, ‘'yata Sa'ida." Maimaita sunayen yake yi babu ji babu gani. Fasa kai shi asibitin suka yi tare taimaka masa ya zauna a saman benci, sai faman sauke ajiyar zuciya yake yi akai-akai. Ji yake kamar yanzu ne ya fara rayuwa, a da ba mutum ba ne sai yanzu. Sachet wata mai sanyi makocinsa ya taimaka masa da shi, ya karɓa tare da huda ledar ya kafa a bakinsa. Ji kake kwalkwal har ya shanye ruwan. Wurgar da ledar ya yi tare da miƙewa, makocinsa ya tambaye shi, "Sule, ina zaka je baka da lafiya?" "Gida za ni wurin Usainata da ‘'yata Sa'ida yanzu." "To ka bari ka ƙara nutsuwa mana, ka ga yadda jikinka yake kuwa?" Ya ce, "Na gani, a haka za ni gida wurin Usainata da ‘'yata Sa'ida." Bai jira mai makocin nasa zai faɗa ba, ya ƙara gaba da sauri ya iso gida. Yana shigowa gidan kai tsaye ya nufi ƙofar sun Umman Sa'ida, amma ya ji ta a rufe, sai kawai ya wuce ɗakin Umma Kande. Kallon Umma Kande ya yi a lokacin da ya shigo ɗakin tare da cewa, "Ina Usainata da ‘'yata Sa'ida suke?" Cik ta tsaya da kiɗan da take yi tare da kallonsa. Cikin zaƙuwa ya sake tambayar ta, "Ina Usainata da ‘'yata Sa'ida suka je?" Tuntsirewa da wata mahaukaciyar dariya ta yi tare da ci gaba da susar jikinta tana cewa, "Kwalbar ruhinka ta fashe, ta fashe wallahi kwalbar ruhinka ta fashe." "Me haka Saratu, kina hauka ne? Ina tambayar ke kina min waƙa? Cewa ne ina Usainata da ‘'yata Sa'ida?" "Suna wurin Sankero na, nema zan je wurin Sankero na. Sankeri na wani kaɗai, Sankeri namu kukuku." Maman Jummalo ta ce, "Haba ƙawas, ki daina waɗannan abubuwan mana, sai ka ce wata motsatsiya, tambayar ki yake yi fa amma kina masa waƙa. Haba dan Allah ki dawo hankalinki mana." "Hankali hankali, ai sai a wurin Sankero," Umman Sa'ida ta faɗa tana taka rawa. Kuka yaran suka fara ganin tabbas mamansu hauka take yi. Gashi idan ta kalli wannan sai ta tuntsire da dariya tare da susar jikinta. Abban Sa'ida ne ya tambayi maman Jummalo ganin ita wannan a yanzu ba ta da hankali. Ya ce, "Ina Usaina ta?" Ta ce, "A gaskiya an yi watanni rabonmu da su Umman Sa'ida da Sa'ida. Tun da Sa'ida da wani mai kama da Umman Tasak suka zo a wata babbar mota ɗaukar wani ɗan ƙaramin akwati ta yi tare da yi mana sallama ni da Umma Kande. Akan sun bar gidan nan kenan har abada, har da ce mana a yayyafi juna su sun wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma bata sanar miki ina suka koma ba?" Ta ce, "Wallahi bata sanar min ba."
Ni kam ta sanar min, ta sanar min, cewar Umma Kande tana rawa. Can kuma ta wani daka tsalle haɗi da zaman yan bori a ƙasa tana kururuwa da cewa yi huhu, ni Sarera jikar sarkin ruwa ta Sankeru. Ni na wa Usaina asiri, na raba ta da Sulaimanu, na saka ruhinsa a kwalba, kuma kwalbar ta fashe a gaban ɗan koli tangararas. Sai kuma ta tuntsire da dariya tare da susar jikinta ta ƙara cewa ya ku bil adamomi, ni ce Sarera ta Sankeru, ni ce ta Sankeru, ni na saka ruhin Sulaimanu a kwalba kuma ta fashe yanzu, ta riga da ta fashe. Salati Abban Sa'ida ya fara cikin mamaki yake kallon Umma Kande wacce duk ta rikice lokaci guda ɗaya. Kasa magana ma yayi a zuciyarsa yana cewa asiri lallai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can kuma ya fara magana cike da takaici, amma kin yi babbar asara Saratu, asiri kika yi min saboda kar na kula Usaina da 'yata Sa'ida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene ribar ki? Wace riba kika samu na yin hakan? Gashi yanzu alhakin mu ya sa kin koma mahaukaciya tuburan. Ya salam. Kuma daga yau na sake ki saki uku, sai dai ki zauna dan 'ya'yanki, muguwa kawai, sai Allah ya saka mana wallahi. Yana gama faɗin haka ya fice waje, ya ma rasa me ke masa daɗi. Shi babban tashin hankalinsa a yanzu bai san ta ina zai fara neman matarsa ba, wa zai tambaya inda take. Hawaye ne masu ɗumi suka kwararo masa akan kuncinsa ba tare da ya goge su ba. Zama bai gan shi ba, dole ne ya nemi inda sahibarsa take ko ina a cikin faɗin duniyar nan. Miƙewa ya tare da barin unguwar ma baki ɗaya. A cikin gida kuwa rirriƙe Umma Kande suka yi saboda sanda Abban Sa'ida ya bar ɗakin ita ma tashi ta yi za ta bi shi. Dole aka rirriƙe ta saboda ba a san ina za ta tafi ba, tunda yanzu ba a cikin hankalinta take ba. Sai Kilima suna rirriƙe da ita sai kuka suke yi sosai. A can dajin da Boka Sankeru yake, mata ne suke layi a wurin bukarsa. Wata hajiya ce ta shiga bayan layi ya zo kanta, kamar yadda idan aka shiga ciki ake masa kirari kafin ya bayyana, haka ita ma ta yi. Bata karasa kirarin ba sai gashi ya bayyana kamar walƙiya. Bayyana masa abin da ya kawo ta ta yi, sannan suka lula ma sha'arsu. Suna a wannan yanayi ne kuma yayi daidai da fashewar wannan kwalbar. Lokaci guda jikin Boka Sankeru ya fara ci da wuta tare da ita wannan matar. Still suna a wannan yanayi. Ga wata guguwa da ta taso gadan-gadan ta tarnake ilahirin wurin da ƙura. Bishiyoyin wurin nan take suka fara ci da wuta. Lokaci guda kuma sai ga guguwar ta tsaya cak. Bukkar kanta ta kama da wuta. Matan da suke wurin kowace susar jikinta ta fara yi tana faɗin wayyo Allah na. Haka kowace ta fara susar jikinta babu ji babu gani. Ga bukkar ta ƙone ƙurmus tare da Boka Sankeru da wannan hajiyar a ciki. Su kuma matan suna ta faman sosa jikinsu. Ashe ashe duk matar da Boka Sankeru ya kasance da ita ko a ina take a faɗin duniyar nan sai ta yi susar jikinta, saboda wasu ƙwayoyi ne yake zuba musu a lokacin da suke tare, kuma ƙwayoyin na cuta ne wanda a ƙarshe za su haɗu da cutar kansa, domin Boka Sankeru ƙazami ne, yana ɗauke da najasa iri-iri, gashi kuma yana kasancewa da su. Yanzu haka duka macen da Boka Sankeru ya taɓa kasancewa da ita tana nan tana susar jikinta ko ina take a faɗin duniya kuwa. Allah ne ya taimaki Maman Jummalo domin ta tsarkake zuciyarta, sannan kuma ta koma ibada babu ji babu gani tare da neman gafarar Ubangijinta akan laifukan da ta aikata na fili da na ɓoye. Ba dan wannan tuban da ta yi ba, da tuni tana nan tana susar jikinta ita ma tare da sambatu iri-iri kamar yadda matan da Boka Sankeri ya kasance da su suke yi. Ita ma kanta Umma Kande susar jikin nata take yi tare da hauka, wanda dama hakan za ta faru idan wannan kwalbar ta fashe. Umma Kande dai hauka tuburan take yi a duk minti ɗaya, kamar ƙara mata ƙarfin haukan ake yi, don yanzu yage kayan jikinta take yi tana dariya tare da surutai iri-iri. Sai rarrake ta ake yi saboda fita daga gidan take so ta yi. Da ƙyar suka kai ta wani ɗaki wanda a lokacin bikin su Ikilima aka gina shi saboda baƙi. Su duka suka rirriƙe ta zuwa ɗakin saboda ciccijewar da take yi tare da kururuwa tana iface-iface har makota suna ji. Kulle ɗakin suka yi da makulli saboda kar ta fito. A cikin ɗakin kuwa sai faman dukan ƙofar take yi tana cewa ku bar ni na je na ga Sankeru na, ku bar ni na je na ga Sankeru na, na ce muku ku bar ni ko, ni Sarere ni ce ta Sankeru. Sosai take bubbuga ƙofar tana so a buɗe mata amma sun ƙi. Sai ma zama da kowannen su yayi, wasu suna kuka, wasu suna tunani da jimami. Ko girkin dare ba su ɗaura ba saboda tashin hankali, gashi ta ƙi ta yi shiru. A ɓangaren Abban Sa'ida, tunda ya bar layin ya fara gararan ba a gari, yana bi lungu-lungu, layi-layi, yana neman inda suka koma. Har da Islamiyar Sa'ida sai da ya je ko akwai wanda ya san inda suka koma, amma kamar haɗin baki duk inda ya je sai su ce ba san inda suka koma ba. Haka ya gaji ya dawo gida, ko ta kan 'yan gidan ma bai bi ba, ya wuce turakarsa. Dama ya siyo tsiransa da maltinarsa, ya ci namansa tare da kora maltinarsa mai sanyi ya kwanta. Saka da warwara ya fara yi gami da tunanin ta ina zai fara neman sahibarsa da kuma 'yarsa wacce ta fi soyuwa a gare shi a duka yaransa. Haka ya ci gaba da tunani har ɓarawo bacci ya sore shi ba tare da ya sani ba. Tun daga Ranar Umma Kande ta koma zama cikin wannan ɗakin ba tare da an buɗe ta ba. Abinci ma da dabara ake bata saboda kar ta fito. A ciki take kashi take fitsari, sai idan an kwana biyu su yi taron dangi, wasu su riƙe ta, wasu kuma su wanke ɗakin. Shi kuma abban Sa'ida yana nan yana neman su Umman Sa'ida ko Allah zai sa ya gansu. A can Kebbi kuwa, a ɓangaren Umman Sa'ida, rayuwa tana tafiyar mata cikin kwanciyar hankali da annashuwa. Babu hayaniya balle hayagaga, sai dai ta ci ta sha ta yi kallo ko kuma su yi hira da Momin Sadam, kasancewar ta ki barinta ta koma family house. Sannan gidan da Uncle Hassan ya siya mata shi ma ta hana ta komawa, wai sai bayan bikin su Sadam. Dukiyar da ta samu na gadon mahaifinta tuna Uncle Hassan ya karɓa tare da ci gabar tafiyar mata da dukiyarta ta hanyar kasuwanci da su, wanda ribar kai tsaye take shigo mata cikin account ɗinta. Bayan Sa'ida ta kammala final exam ɗinta tare da celebration, sannan suka yi project defense, sai ta tattaro 'yan komatsanta zuwa Kebbi wurin ummanta. Zuwan ta Kebbi da kwana 2 Sadam ya dawo daga tafiyar da ya yi zuwa Ghana shi da Muktar PA ɗinsa don harkar wani kasuwanci da suka fara a can. Farkon zuwan Sa'ida gidan, kunyar Momin Sadam ta fara, sai Momin Sadam ta ce mata ta daina wannan kunyar domin ita a matsayin ‘yarta ta ɗauke ta ba wai sarka ba. Sai a sannan ne ta rage jin kunyar nata. Shi kuma Sadam babu ruwansa, ko ina nuna soyayyar Sa'ida yake yi ko da suna gaban iyayensu ne. Sai dai ita ta ji kunya amma shi ko a kwalar rigarsa. Umman Sa'ida da Sa'ida suna ɗakin su wanda aka ba Umman Sa'ida ta zauna suna hira. Sai can Sa'ida ta ce, "Ummina, baba da Gwaggwaladi ta ƙauyen Damari suna nan har yanzu kuwa?" Ta ce, "'Yar albarka, abin da ke raina kenan wallahi. Ina so na yi wa kawunki magana, ya kamata mu je ƙauyen nan har da shi ya ga waɗanda suka taimake mu." "Haka ne kam ummina, a gaskiya ya kamata har da ni za a yi tafiyar nan domin na kashe ma idanuna kwarkwata." "Ki kashe wa idanunki kwarkwata kuma na me kenan?" cewar Umman Sa'ida. "Na yanda za ku kaya da Gwaggwaladi mana, ba ta ce baki da asali ba, har tana cewa tsintacciyar mage ba ta taɓa zamowa mage, to yanzu kuma fa ai na san sai bakin ciki ya kusan kai ta barzahu." Ta ce, "Kai o ni Usaina, yaushe Sa'ida kika koma haka? A ina kika koyi surutu ne haka kamar zubar ruwan famfo? Uwar tawa kike cewa ta kusa tafiya barzahu? Allah ya tsare ki da zamowa diyarta. Ni fatin da na shiga gidan haka nan na ji tsohuwar nan bata yi min ba. Ashe ashe bata son ummina ne, shi yasa zuciyata bata son sa." Sa'ida Sa'ida ta ce, "Na'am my everlasting mom." Ta ce, "Allah ya shirye ki da surutai." "Amin ummina ta kaina. Yauwa na tuna, kafin bikin ku za mu je hajji ni da ke da kuma Anti Ruqayya insha Allah." Kai alhamdulillah, waye ga Sa'idar ummi a ɗakin Allah, wayyo daɗi, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ta ce, "Amin ya Allah." Shiru ɗakin yayi, sai can Sa'ida ta ce, "Ummina, kina jin ɗuriyar abbana kuwa?" Yarjin umman Sa'ida ne ya buga saboda tuno mata da mijinta wanda har yanzu bata manta da shi ba a cikin zuciyarta. Kusan kullum sai ta yi tunaninsa, bata san wani hali yake ciki ba, duk da ta san an riga da an mallake zuciyarsa, amma har yanzu bata cire rai da dawowar hankalinsa gare su ba. Ƙarin daɗi bayan sauke faralinsu har da addu'ar Allah ya maido da hankalinsa gare su za ta yi, don har yanzu tana son mijinta. Katse mata tunani Sa'ida ta yi da cewa, "I'm sorry ummina, tunda ba kya so ba zan sake ba." Ashe hawaye ne suka gangaro bisa kuncin Umman Sa'ida ba tare da ita kanta Umman Sa'idan ta sani ba. Girgiza mata kai ta yi ta ce, "A asanyin idaniyata, kawai ina tunanin halin da abbanki yake ciki ne, duk da na san hankalinsa ba a jikinsa yake ba har yanzu." "Kenan ba abbana ne yayi jagorar aure na ba?" "Eh Sa'ida, kawunki ya sanar min da cin kashin da yayi muku a bainar jama'a. Shi yasa kawai ya ce shi zai yi walici, tunda koda ya je wurinsa maganar aurenki ba kula su zai yi ba. Shi yasa ba su je wurinsa ba." Ta ce, "Gaskiya abba yana cikin matsala, tausayinsa nake yi sosai saboda ba laifinsa ba ne, laifin waɗannan shaiɗanin ne." "A'a Sa'ida, daina kiransa da shaiɗanu, ki yi musu fatan shari'a kawai domin shi suke buƙata a yanzu." To Allah ya shirye su ya sa su dawo kan hanyar Allah da manzansa. Amin ya Allah. Haka suka ci gaba da hira cikin farin ciki da annashuwa, babu wata matsala a tattare da su. Washe gari da safe bayan kowa ya gama breakfast har da Saddam suna zaune a main palo har da daɗin Saddam suna hira. Sa'ida kuma tana kusa da momin Saddam. Sai Saddam ya zo kusa da mom yana cewa cikin shagwaba, "A gaskiya mom kin daina so na." Ta ce, "Ni na isa daina son autana?" Ƙara kumbure fuska yayi tare da cewa, "Ba gashi ba, tunda Sa'ida ta zo gidan nan kika daina sona." Ba momin Saddam kaɗai ba, hatta da sauran 'yan ɗakin dariya suka tuntsire da shi. Oganniya Sa'ida har da ita a masu yi masa dariya har da gwalo ta yi masa. Shi kuma ƙara ɗaure fuska yayi yana cilla mata harara irin za mu haɗu ɗin nan. Sai da suka yi dariya san ransu sannan Umman Sa'ida ta ce, "Bar ta kawai Sadam ɗina, dawo wurina, ni ma na yaye Sa'idar su ji can su ƙarata, zo nan ɗana na kaina." Murmushi yayi tare da yi wa Sa'ida gwalo irin yadda ta yi masa, sannan ya koma wurin da Umman Sa'ida take. Dad ne ya ce, "Auta da kishi, yanzu menene a ciki dan dota ta gaje mazaunin ka wurin mominka? To Allah ya shirye ka. Bar shi kawai, na ji daɗin wannan musayar da aka yi. Ni da ma can maneji nake yi da shi tun Yanzu na samu yar mace ta kyakkyawa, to ku je can ku karata. Mom, dama maneji kike yi da ni? Wayyo Allah ne Sadam autan Anti Usaina. Wata sabuwar dariya suka bushe da ita, babu ji babu gani. Sadam da sharme wani lokacin, idan kuma a waje ne babu sarki sai Allah, zaka same shi very serious and quiet. Haka su Sa'ida da Sadam suka ci gaba da gudanar da soyayyarsu mai tsafta. Idan Sadam yana gida baya cin abincin kowa sai wanda Sa'ida ta girka da hannunta. Ko abincin mamma ya daɗe da yin sallama da shi. Umman Sa'ida ta yi wa Uncle Hassan maganar zuwan su ƙauye kuma ya amince tare da shi za a ci domin mika godiya ga waɗannan ahali da suka taimaki mamansa da 'yar uwarsa. Saka ranar zuwa ƙauyen suka yi har da momin Sadam a tawagar 'yan tafiya. Mota uku suka yi tafiyar da su. Su momin Sadam sun zo da biyu daga Kebbi, wanda ɗaya suna ciki, ɗayan motar bodyguard ɗinsu ne a ciki. Kai tsaye gidan Uncle Hassan suka yada zango, sai washe garin ranar suka kama hanya zuwa ƙauyen Damari. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.